Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiya ma wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha SH Online, barkamu da sake saduwa wani bidiyon mu na daban. Ni na Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah za mu ci gaba da ɗaukar karatunmu na Alƙur'ani mai girma. Dan uwa, idan kana bibiyan mu na tashar mu ta YouTube, idan wannan shine farkon ziyartar ka tashar ta, ma'ana da baka yi wani subscribe ba, to ka daure kai subscribe, ka da alama ƙararrawa, da bidiyo na gaba insha Allah da zarar mun ɗora zai same ka. Yan uwa, wannan shi darasin mu na 12 a ɓangaren koyon karatun Alƙur'ani mai girma, formation de l'apprentissage de lecture coranique. An gane ko? Wannan shi darasin mu na 12. Muna ɗauke da sura mu ta 12, ta Suratul Humaza. Suratul Humaza. Yan uwa, kamar yadda muka saba, idan muka zo kowace sura muka ɗan yi bayani akan ma'ana ita surar mai ta ƙumsa, kuma menene dalilin sabkarta. A Suratul Humaza tana ɗaya daga cikin surorin da lam yadhkuruha a ahlul ilmi sababan sarihan lin nuzul. Mana tana ɗaya daga cikin surorin da malaman tafsiri ba su ayyana ba, mana ba su ƙididdige ba wani sababi guda na musamman na cewa dalilin kaza ne waga sura ta sabka. Sai dai me wasu daga cikin malaman tafsiri sun kawo irin cewa lalle ne a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai wani babban mushriki da ake da shi al-Akhnas, Al-Akhnas bin al-Ashraq. A mushrikin al-Akhnas ya kasance mai yaghtaban nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ya ga manzo Allah ya huce, sai ya riƙa yi mishi abin da ya shafi zahuce, zunɗe, ya riƙa nuna manzo Allah sallallahu alaihi aibata shi, wai wancan ne wai ya zo ya ce shine kaza, abin da yake kenan. Wasu malamai suka ce ba wai manzo Allah kadai ke yi ma abin da ya shafi mana gulma da aibatawa ba, a ya kasance yana yi wasu ma daga cikin musulmai. Duk inda musulmai suka kasance a cikin al'umma a garin Makka, ya kasance ana sun zama abin isgilanci. Daga musulmai sun ce, kun gasu can, kun gasu can, su ne gasta he, wasu ne kaza ba. Haka aka kasance a zamanin manzo Allah ana yi. Wasu kuma malaman tarihi suka ce ta sauka ne akan Walidu bin Mughira. Walidu bin Mughira shi ma yana aikinsa kawai yana yin zunɗe ga ma'aikinmu sallallahu alaihi wasallam Muhammad da isgilanci. Idan ya huce a riƙa nuna shi da baki, ga kaza ɗin can ya huce. Wasu suka ce kai ta sauka ne akan Umayyatu bin Akhlaf. Shi sa nace muku malaman tarihi, ko mu ce malaman tafsiri, ba su ƙididdige ba sababi guda na musamman dalilin saukata. Sai dai mara gaskiya irin su bin sun ce wannan sura ta sauka da akan kowa, mana ta sabka akan bayani na umumiyan, tana bayani da tsinuwa da la'anta ga duk mutumin da yake aikin shi yi da mutane, ga duk mutumin da yake aikin shi gulma, ga duk mutumin da yake aikin shi annamimanci. Wannan sura da shi take. Ba wai tana magana akan wannan mushrikai kaɗai ba, tana magana ne akan duk wani mai mugun hali irin nasu. Wani irin hali shi ne? Idan mutum baya nan sai ka aibata shi, ko idan mutum ya riƙe addini in ya huce a ce ustaz gashi ya huce, a izgilanci da shi, ko kuma idan mutum baya nan ka aibata shi, ko idan yana nan ma ka aibata shi. Duka wannan za mu zo mu gani, kamar yadda Allah cewa wailul li kulli humazatin lumaza. Menene humaza? Humaza shine abin da malaman fassara suka ce zunɗe. Zunɗe a Hausa shine mai ka aiba mutum a gaban idansa. Akwai wasu kuma suna cewa lumazatin shine kuma ya huce, ka ya huci mutum da baki idan ya huce. An gane ko? Shine wasu malaman kuma suna cewa akasi ne shi lumaza shine ka aibata mutum a bayan idansa, a gabansa, humaza shine a bayan idansa. Almuhim dai wannan kalmomi guda biyu suna nuna yi da mutum ko aibata mutum a bayan idansa ma ko a gabansa. Allah kare mu daga irin wannan mugun ɗabi'a. Da haka muguwar ɗabi'a ce wadda Allah ya ce narkon azaba ya dawoma likulli humazatin lumaza, ga duk mutumin da ke halinsa shine zunɗe da ya huce ga mutumin da yake baya nan ko ga mutum musulmi. Allah kare mu. Za mu zo mu karanta domin mu gani shin muna da kuskure mu gyara, ko shin ba mu da, ko ba ka da mana da amfani ka saurara sai ka ji ka ƙara mana gyara wani abin da baka iya gyara shi ba. Allah samu gane. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Humaza. Wailul likulli humazatin lumaza. Wailul likulli humazatin lumaza. الذي جمع مالا وعدده. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. Ba ahlada bane. Da yawa kai suna cewa yahsabu anna malahu ahlada, ba ahlada bane, akhlada. Yahsabu anna malahu akhlada. Kalla layun ba layun bazan a kalla layunbadhanna fil hutama. Kalla layunbadhanna fil hutama. Ma'ana ita nunin ta nan gurin ko ba ana ma'ana ayyana ta bane a zahiri karara, ba layun bazana ba, layun ana ɗan ta haka, layun, an gane ko? Layun bazanna fil hutama. Wa ma adraka mal hutama. Wa ma adraka mal hutama. Narullahi al-muqada. Narullahi al-muqada. Allati tattali'u ala al-af'ida. Allati tattali'u ala al-af'ida. Innaha alaihim mu'sada. Innaha alaihim mu'sada. Fi amadin mumaddada. Fi amadin mumaddada. Wannan ita ce suratul Humza mai aya 9 da iko Allah subhanahu wataala. Dan wa ka mai da bidiyon baya idan baka yi da gwanancewa ba, ka mai da bidiyon baya domin a ƙara karanta maka wannan ayoyi masu albarka domin ka nana su da kyau da kyau insha Allah. Wannan bidiyo kada ka bar wajen kai, kada ka yi ƙoƙarin yaɗa shi domin mu yi tarayya cikin lada. Nagode, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.